SBS Film Production Zaria comes with another one. Present Gidan Matsafa.
Gaskiya mai gida Al'amin yana da gaskiya. Ba za ku tafi wannan jejin ku banna a gida ban san halin da kuke ciki.
Hakan ya nuna mun cewa ba aikin ku kuke yi ba kenan.
Sakan takalmi guda ɗaya kana neman ka hallaka da rayuwanka?
To garin ya aka ya kai faru, mai gida, ku da ku je duba gona kawai.
Gaskiya Jibrin, ba zan je gidan mutum da
Laraba, idan da ma gonan ne da sauƙi. Dan matsafa ya je musu tsuguno a kai.
The magic, the fear, the suspect, all gathered in Gidan Matsafa. In life, there is no reason to survive, no surrender.
Ya aikata min gagarumin laifin da ba zan taɓa iya yafe mishi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni babban abin ma da ya fita ɗaga min hankali, wani ƙwarangwal da ya biyo mu yana cewa, "Tsaya ku biya mu kwanmu, ku dakata ku biya mu kwanmu da ka fasa mana, kwan da ka fasa mana na mai gidanmu."
Ka san tsafin da ake yi kan hanyar nan, mutum ya je a kashe.
Ina Al'amin ɗin ne shiga? Na ga ban gan shi ba.
A dai canja wata shawarar, mai gida.
Ban sanya aka yi ba, ya tashi a wannan lokacin ne nake jin ya je ya hau wannan dutsen.
In banda abin Al'amin ma ya fita ana cikin wannan halin.
Abun yi kawai in haɗa kayana in koma birni.
Aiko idan ka matsa, kai ne zaka mutu ba shi ba.
Ni Jalbuba ba na tsoron mutuwa, sai na ga bayan shi. Na rantsi da kabarin mahaifina.
Producer, British Fancy Funtua, Executive Producer, Muhammad Isa, Story and Screenplay, Ahmad Umar Zaria, and directed by the intelligent director, Lawal So by So, Gidan Matsafa, coming soon.
Sai ku biyo mu akan tashar tamu ta YouTube kamar haka: Ahmadi TV da Rich Fancy TV. Sannan ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa.